Najeriya dai ƙasa ce da ke a yammacin Afirka. An ƙirƙiro sunan Najeriya daga babban kogin Neja wanda ya mamaye yawancin yankunan ƙasar. 'Yar jarida mai suna Flora Shaw 'yar ƙasar Birtaniya ce ta ƙirƙiro sunan Najeriya a ranar 8 ga watan Janairun shekarar 1897. A shekarar 1914, Turawa suka haɗe yankunan arewa da kudanci da kuma Legas, abin da ya samar da ƙasa Najeriya da ake tutiya da ita a yanzu. Inda suka raba ƙasar gida huɗu domin tafiyar da ayyukan gwamnatinsu na wancan lokacin ƙarƙashin jagorancin Lord Lugard. A shekarar 1967, Janar Yakubu Gowon, wanda shine shugaban ƙasar Najeriya na uku daga shekarar 1966 zuwa shekarar 1977, ya kasa yankunan huɗu da ake da su zuwa jihohi 12, inda ya yi amfani da yawan jama'ar kowane yanki wajen ba su jihohi, inda arewa ke da shida, sai uku uku a yankunan gabashi da yammacin ƙasar da suka haɗa da jihar Kano, jihar Benue, jihar Kwara, jihar Rivers, jihar Lagos, jihar Arewa ta Tsakiya, Arewa maso yamma, jihar Yamma ta Tsakiya da jihar Kudu maso gabas. A shekarar 1975, Janar Murtala Ramat Muhammad na hawa mulki ya fara batun ƙirƙirar sabbin jihohi 19 da suka haɗa da Kano, Sokoto, Kaduna, Borno, Bauchi, Neja, Plateau, Kwara, Gongola wanda aka ciro jihar Adamawa da Taraba a jikinta, Oyo, Benue, Ondo, Ogun, Bendel wanda aka ciro jihar Delta da Edo a jikinta, Anambra, Imo, Rivers, Cross River da Lagos. A wannan lokacin Arewa na da jihohi 10, yamma biyar, gabashin ƙasar kuma huɗu. A shekarar 1985, Janar Ibrahim Badamasi Babangida wato IBB na hawa mulki ya ƙirƙiri sababbin jihohi biyu, Akwa Ibom a gabashin ƙasar da Katsina a arewacin ƙasar, waɗanda da su aka samu jihohi 21 a ƙasar. A ranar 27 ga watan Agustan shekarar 1991, gwamnatin Janar Ibrahim Badamasi Babangida wato IBB ta sake ƙirƙiro da sababbin jihohi tara da suka haɗa da Jigawa, Kebbi, Yobe, Taraba, Kogi, Edo, Osun, Enugu da kuma jihar Delta. A shekarar 1996, lokacin mulkin Janar Sani Abacha, ya sake ƙirƙiro da sabbin jihohi shida waɗanda suka haɗa da jihar Gombe a arewa maso gabas, jihar Zamfara a arewa maso yamma da jihar Nasarawa da ke a arewa ta tsakiya, sai jihar Ekiti a kudu maso yamma, Bayelsa a kudu maso kudu da jihar Ebonyi a kudu maso gabashin ƙasar nan, wanda hakan ya samar da jihohi 36 da ake da su a gida Najeriya kawo yanzu. A shekarar 1991, a lokacin mulkin Janar Ibrahim Badamasi Babangida, ya kuma da babban birnin tarayyar Najeriya zuwa tsakiyar ƙasar wato Abuja, wanda kafin lokacin birnin tarayya ya kasance a birnin Lagos. Najeriya na da ƙananun hukumomi 774 a faɗin ƙasar. Jiha mafi yawan ƙananun hukumomi wato local government ita ce jihar Kano mai ɗauke da ƙananun hukumomi 44. Coat of Arms wato tambarin ƙasa ko kuma tambarin Najeriya wata alama ce da gwamnatin ƙasar nan ke amfani da ita a hukumance a matsayin hatimin ƙasar. Tambarin ƙasar wato Coat of Arms na ɗauke da hotunan abubuwa mabambanta da suka haɗa da mikiya daga sama da ke nuni da ƙarfin ikon Najeriya, sai fararen dokuna biyu a gefen hagu da na dama da ke nuna martabar ƙasa Najeriya. Hakanan akwai wani zane fari mai kama da Y wanda ke nufin manya-manyan kogunan Najeriya wato kogin Neja da na Benue. Sai baƙin zanen da farin mai kama da Y yake kwance a kansa da ke nufin albarkatun ƙasa da Najeriya ke da shi. Sai koriyar ciyawa da ke ƙasa da ke nuna arzikin ƙasa Najeriya, sai kuma jar fulawa da ke kan koriyar ciyawar. An zaɓi wannan jar fulawar ne domin ana iya samunta a ko'ina a sassan ƙasar nan. Taken tambarin ƙasar shine Unity and Faith, Peace and Progress, ma'ana haɗin kai da imani, zaman lafiya da kuma ci gaba. A gwamnatance akwai tambarin shugaban ƙasa da shi kaɗai yake da ikon amfani da shi da kuma tutarsa mai launi huɗu da suka haɗa da ja, shuɗi, fari da kore.
Shi ma mataimakin shugaban ƙasa yana da nashi tambarin na musamman. Sai na majalisar dattijai, wanda ita ce mafi girman majalisa a ƙasar. Sai tambarin majalisar wakilai. Jihohi da dama a faɗin tarayyar Najeriya na da nasu tambarin da suke amfani da shi na musamman. Misali, wannan shine tambarin jihar Abia. Ga kuma tambarin jihar Adamawa da ke a shiyar arewa maso gabashin ƙasar nan. Ga na jihar Akwa Ibom da ke a kudu maso kudancin ƙasar nan. Jihar Bauchi ma ita ma ba a batta a baya ba, ga nata tambarin. Jihar Benue da ke a yankin arewa ta tsakiya ita ma tana da nata tambarin kamar haka. Sai jihar Ebonyi da ke a kudu maso gabashin ƙasar nan da ke da nata tambari irin haka. Ga kuma na jihar Edo da ke a kudu maso kudancin ƙasar nan. Wannan shine tambarin jihar Enugu da ke a kudu maso gabashin ƙasar nan. Imo ma da ke a kudu maso gabashin ƙasar nan ga nata tambarin. Ga kuma na jihar Jigawa, sabon duniya, da ke a arewa maso yammacin ƙasar nan. Jihar Kebbi ma da ke iyaka da jihar Sokoto ga nata tambarin. Cibiyar fice ta ƙasa, wato jihar Legas da ke a kudu maso yammacin ƙasar nan, ita ma ga nata tambarin. Sai jihar Nasarawa da ke a arewa ta tsakiya da ke da nata tambarin kamar haka. Jihar Neja ma ba a barta a baya ba da ke a arewa ta tsakiya, ga nata tambarin. Sai jihar Ogun da ke a kudu maso yammacin ƙasar nan da ke da nata tambarin kamar haka. Jihar Ondo da ke a kudu maso yammacin ƙasar nan ga nata tambarin. Ga kuma tambarin jihar Osun, Oyo ma ga nata da ke a kudu maso yammacin Najeriya. Sai kuma jihar Taraba da ke a arewa maso gabashin ƙasar nan da ke da nata tambarin kamar haka. Sai kuma jihar Yobe da ita ma ba a barta a baya ba. Sai jihar Zamfara da ke a arewa maso yammacin ƙasar nan ga nata tambarin. Wannan kuwa shine tambarin Turawan mulkin mallaka da Najeriya ta yi amfani da shi kafin ta samu 'yancin kanta. An fara amfani da tambarin ƙasar Najeriya, wato Coat of Arms, a shekarar 1975 bayan an yi sauye-sauye mabambanta. A hukumance dai ba a san wanda ya zana tambarin ƙasar ba. Kamar kowace ƙasa, Najeriya na da nata tutar mai ɗauke da kaloli uku da suka haɗar da kore, fari, kore, wato green white green. Launin koren da ke jikin tutar, wato green, na nufin noma, wanda hakan ke nufi Allah ya albarkaci Najeriya da ƙasar noma. Yayin da launin farin na tsakiya ke nuni da zaman lafiya a ƙasar. Tutar Najeriya dai an tsara ta a shekarar 1959 kuma an gabatar da ita a hukumance a ranar 1 ga watan Oktoba shekarar 1960, ranar da Najeriya ta karɓi 'yancin kanta. Gabanin samun 'yancin kan Najeriya a ranar 1 ga watan Oktoba shekarar 1960, ƙasar na amfani da tutar Birtaniya a ƙarƙashin gwamnatin Turawan mulkin mallaka na Ingila. A shekarar 1958, lokacin da ake shirye-shiryen miƙa mulki ga 'yan Najeriya, aka fidda sanarwar gasar zana tutar ƙasar. Jama'a da dama sun shiga gasar, inda kowa ya tura irin nasa zanen. A wannan lokacin, akwai wani ɗalibi ɗan Najeriya da ke karatu a kwalejin fasaha ta Norwich da ke Ingila mai suna Michael Taiwo Akinkunmi ya shiga gasar, inda ya tura zanensa zuwa Lagos. Bayan an tantance zanuka kimanin 2,800 na waɗanda suka shiga gasar, a ƙarshe aka zaɓi ta Taiwo Akinkunmi mai launin kore da fari da kore, wato green white green. Sai dai kuma asalin zanen nasa da ya aike na ɗauke da hoton rana akan farin, wanda alƙalai suka cire a lokacin. A ranar 1 ga watan Oktoba shekarar 1960, ranar da Turawa suka ba Najeriya 'yancin kanta, aka ɗaga tutar da Michael Taiwo Akinkunmi ya zana mai launin kore, fari, kore, wato green white green, yayin da aka sauke tutar Ingila. Turawan da suka miƙa mulki ga gwamnatin Najeriya a wannan lokacin sun ba Michael Taiwo Akinkunmi kyautar fam 100 na Ingila da kuma samun matsuguni cikin kundin tarihin Najeriya. An haifi PA Michael Taiwo Akinkunmi a jihar Ogun. Ya yi karatun firamarinsa a makarantar Baptist Day Secondary Ibadan. Ya yi kuma karatun sakandarinsa a Ibadan Grammar School. Daga nan kuma ya samu aiki a sakatariyar gwamnatin Ibadan, inda ya aiki na tsawon wasu shekaru. Daga nan ne kuma ya tafi Ingila ƙaro karatu a kwalejin fasaha ta Norwich, inda ya karanta fasahar noma. Bayan ya kammala karatunsa, Mr. Akinkunmi ya dawo gida Najeriya, inda ya kama aiki a ma'aikatar ayyukan gona. Michael Taiwo Akinkunmi na da shekaru 23 lokacin da ya shiga gasar ƙirƙirar tutar Najeriya. Shin a wannan zamanin wani hoɓɓasa matasa suke domin samun damar shiga kundin tarihin wannan ƙasar? Nake muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya. Da fatan kuma za ku ci gaba da kasancewa da ni domin jin tarihin wannan ƙasar tamu mai albarka, wato Najeriya.